Akwai wani something Wali da ya fito ya kalubalanci gwamnati. Ni dai a nawa gani ina Allah wadai da aka kasa samun cikin mutanen gwamnati waɗanda ke kuri suna nuna cewa su masoyan gwamna ne, sun kasa fitowa su kare ma gwamna mai adalci, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, sun kasa fitowa su kare mishi gwamnati shi. Me yasa? Akwai wasu matasa guda biyu da sun je a wannan gidan TV na Kaftan Abuja, sun yi magana bayan maganganun da Wali ya yi. Mun yi ta sauraron mu ji wacce kariya za su yi, mun yi ta sauraron mu ji wani irin ansa za su bashi. In sun je yau abu guda za su faɗa, in sun je gobe abu guda za su faɗa. Wanda kaga ya kai ga gwamnati, buƙatar kanshi zai je ya yi. In kuma kaga ya fito ga hili haka, kila gidan TV, gidan rediyo ya yi magana, to biɗar yabo, ga walaƙanci, ga ƙasƙanci, ga kwaɗayi, duk sun haɗe.
Talakawa, mu canza halin mu, kwaɗayi sai mu daina nunawa.
Sai mai hankali ka ganewa.
Ko da mutum ya ba ku kuɗin shi, cancantarsa za ku dubawa.
Kukan kurciya jawabi ne.
Da kira muka yi wajen talakawa, mai noma ba zai ƙi taki ba.
Kukan kurciya jawabi ne.
Mu tsaya mu zaɓi wanda ya dace, ba mai ci ya shura kwano ba.
Sai mai hankali ka gane.
Masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin. A yau za mu tattauna ne a cikin shirin Kukan Kurciya, wanda masu iya magana ke cewa jawabi. Shirin Kukan Kurciya shiri ne na tashar IMS Online TV, wato Information Management Services. Haka zalika, shirin Kukan Kurciya shiri ne wanda yake tattauna muhimman batutuwa wanda suka shafi hukumomin gwamnati tun daga matakin ƙananan hukumomi da matakin jiha da ma ƙasa baki ɗaya, haɗi da ƙungiyoyi masu zaman kansu. A yau shirin Kukan Kurciya ya yi nasarar gayyato muku matashiyar nan 'yar gwagwarmaya mai fashin baƙi da sharhi akan al'amuran yau da kullum, wato Honorable Maryam Mustapha Gele. Honorable, muna miki barka da zuwa.
Barka ka dai.
Kamin mu tsunduma mu yi zamiya a cikin maudu'in shirin namu mai taken shugabanci na gari. Shin wace ce Maryam Gele?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda aka sani, sunana Honorable Maryam Gele, matashiya 'yar gwagwarmaya kuma matashiya 'yar gwagwarmaya a cikin siyasa kuma ma'aikaciya ta fannin lafiya.
To, la'akari da maudu'in shirin namu, idan aka ce shugabanci na gari, me ake nufi, kuma ta ya kike ganin al'umma za su samu shugabanci na gari?
Abun da ake nufi da samun shugaba na gari shine mutane na farko su natsu, su natsu, su duba su ga wa ya cancanta da su. Shin wane ya halin shi yake? Wannan da ya fito ana so a zaɓe shi mutumin kirki ne na farko, sannan don jama'a zai yi, yana da taimakon jama'a, ko kuma don wani personal interest nashi ya fito yake so a zaɓe shi. Sannan kar su yi la'akari da kuɗi, don duk wanda ya bi ta cewa a'a, wane ya fi wane kuɗi, bari mu zaɓe shi, to fa kansu suka yi ma, saboda shi ya zo ne da kuɗin shi don wani abu da yake so, yana da wata manufa, ba don talaka yake so ya yi ba.
A cikin shirin A Faɗa a Cika na tashar BBC Hausa, mun ga yadda kike ba gwamna shawara ya binciki muƙarrabansa na gwamnati. Shin wannan shawarar an aiwatar da ita, kun ga canji?
To, wasu an ga canji, wasu kuma ba a ga canji ba. Suna nan yadda suke, in an yi ba a yi ba kenan za a ce ko. Sannan kamar waɗanda gwamna ya yi ma mukamai na gwamnati, stakeholders ɗin shi kenan. Shin saƙon da yake ba su na alkhairin shi da su isar cikin ƙauyuka, ba wai wajen birni ba? Anya an yi bincike hannun yana kai kuwa? Domin akwai wasu ƙorafe-ƙorafe da suke tasowa waɗanda gaskiya ba su da daɗin ji. Kuma wanda ya zama dole, ya zama wajibi, duk yadda kake son gwamnati, kake son mutanen da ke cikinta, dole ka faɗa musu gaskiya. Kuma ina roƙon mai girma gwamna da ya naɗa wakilai ko kuma amintattu cikin muƙarrabansa da su yi masa bincike cikin ƙauyuka na 21 local governments ɗinmu na wannan jiha, jihar Kebbi. A bincika menene matsalar da ake fuskanta ƙauye.
Sannan saƙonnin da yake kai na alkhairi, kamar yadda na yi magana, da ina da ina ya kai, da ina da ina ne bai kai ba. Ko kuma gaba ɗaya kwata-kwata ba a isar mai da saƙon shi ba. Saboda waɗanda ke kusa gare shi ba lallai su gaya mishi gaskiya ba. Duk wanda ka ga ya kai ga gwamna, to buƙatar kanshi zai je ya yi. In kuma ka ga ya fito ga hili haka, kila gidan TV, gidan rediyo ya yi magana, to biɗar yabo da kuma wata buƙata ta in ka yi ka samu tukuici. Amma ba wai don faɗa mishi gaskiya abubuwan da ke faruwa ciki da wajen jiha ba. Yanzu misali, akwai wani something Wali da ya fito ya kalubalanci gwamnati. Ni dai a nawa gani ina Allah wadai da aka kasa samun cikin mutanen gwamnati waɗanda ke kuri suna nuna cewa su masoyan gwamna ne, sun kasa hitowa su kare ma gwamna mai adalci, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, sun kasa hitowa su kare mishi gwamnati shi. Me yasa? Saboda me? Shin duk cikin muƙarraban gwamnati ko kuma waɗanda ke hitowa suna nuna su masoyan shi ne, su ba su iya su hitowa su ƙalubalanci maganganun da shi wannan something Wali ya yi, ko kuma me? Akwai wasu matasa guda biyu da sun je a wannan gidan TV na Kaftan Abuja. Sun yi magana bayan maganganun da Wali ya yi. Mun yi ta sauraren mu ji wace kariya za su yi, mun yi ta sauraren mu ji wani irin ansa za su bashi, amma duka abu guda suke faɗi. In sun je yau abu guda za su faɗa, in sun je gobe abu guda za su faɗa. A hito a faɗa ma mutane, a kare gwamnati, gashi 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 abubuwan da ka faruwa. Abin da ya ce ga ansa shi, abin da ya ce ga kariyar da sun kai, abin da ya ce ga kariyar da sun kai.
To masu kallon mu da sauraro, kar dai ku manta fira muke kawo muku kai tsaye a cikin shirin Kukan Kurciya, wanda masu iya magana ke cewa jawabi ne, inda muke tattaunawa tare da Maryam Mustapha Gele. Za mu je hutun rabin lokaci, a dakace mu.
Tsaya mu zaɓi wanda ya dace, ba mai ci ya shura kwano ba.
Sai mai hankali ka gane.
Barkanmu da dawowa, yanzu kuma firar za ta ci gaba. Masu bibiyar ki a kafafen sada zumunta suna ganin irin yadda kike wayarwa matasa kai, musamman yadda masu riƙe da madafun iko ke mu'amalantar matasa. Shin me ya ja ra'ayinki akan haka?
Abu na farko shine matasan namu a 'yan ban takaici. Sun fi son komi easy come easy go. Sun fi son komi a same shi cikin sauƙi. Ga walaƙanci, ga ƙasƙanci, ga kwaɗayi, duk sun haɗe. Za ki ga matashi yau yana biyan wane, ai wane mai gidana na, ai wane kaza na, amma babu taimako tsakaninsu, bai taimaka mai, bai bari a taimaka mai, kuma bai bari ya tafi inda za a taimaka mishi. Kin gane? Sannan kuma yadda suke barin su ko kuma sun bar su jahilce bisa social media. Yau ki duba matasan mu Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina, Kano da sauran jihohin mu na Arewa, babu abin da matashi ya sani banda hawa social media ya zagi baban wanga, ya soki mai gidan wanga, ya ce wani Allahu Akbar, yau wani ya yi kyautar mota, shi ina tashi nisa ba a bashi ba. Sannan bai kishin an ba wani mota, ya zo yana ta ihu saman social media, ko an ba wani aiki shi ba a bashi ba. Ƙarshe kuma ki ga an basu, an sa sun tura mota, an basu da hayaki, wanda bai kamata ba. Ya kamata matasa su yi ma kansu karatun ta natsu, su yi tunani, su yi nazari. Shin wa'yanga da muka bi, mi a ci gaban da sun ka kawo muna? Sannan menene taimakon da za su yi ma rayuwar mu nan gaba? Ko kuma a'a, tare ɗaya muke da su, ba su son mu, ba su son ci gaban mu, duk ba su taɓa wannan tunani ba. Shin wane da ya kawo ni nan ya sa ina ta kumfar baki, ina kaza ina kaza, ‘ya'yan shi fa, ina ɗiyan shi suke? Yau kai kana nan bisa Facebook, Allah ya tsine ma wane, kai wane kaza, ai wane kaza, ka la'anci baban wanga, ka zagi baban wanga, ka soki wanga ɗan siyasa. While shi kuma ɗa yana can ƙasar waje yana karatu, wani na Turkey, wani na Egypt. So amma sai ki ga matasan mu abin baƙin ciki, abin takaici. Sannan when it comes to the matter of tallafi, a'a, da an ba su 20,000, 10,000, wane na ga saƙo na gode, Allah ya saka da alheri. Wane na ga saƙo na gode, za su je su yi ta yayatawa kuɗi 10,000, 20,000, 30,000, 50,000. Bai dubin a'a, bashin ban samun 500,000, miliyan 1. Ban taɓa ganin an taho an yi empowerment wanda za a ce kila a taimaki matasa su kafu da ƙafafunsu ba, a ɗauki misali 500,000, miliyan 1. Ina ganin zan iya cewa na COVID-19 da an kai, ko na COVID-19 da an kai bashi ne, loan, ga nan yau ya addabi mutane, yau ko ₦1,000 ka bari cikin account, wallahi ba a barin ka da su sai an cire.
So wannan ba taimako ba ne. In za ka taimaki matashi, ka taimake shi, ka ba shi jari ko offer. A'a, in ma ka kai takarda ka, sai dai a ɗauki wayar ƙarya a yi maka haka. Ai yau abokina wane, bari in kira abokina wane, gashi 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 gashi. Kuma ba kira ba ne, ƙarya ta an kai ma, kai kuma ka tashi kana da duba ƙaton banza, ka hita kana dariya, ai wane zai samo min aiki. Matasanmu ba su da tunani. Yanzu misali, kamar yadda na ce, abubuwa ba su isa ga su ainihin 'yan ƙauyen waɗanda da su aka zaɓe, da su aka wahalar zaɓe. Kamar magunguna, fannin magani na rashe-rashen lahiyan ga na rigakafi. In ban da polio da ke circulating ko ina, kaga an tura mutane wahalce ma, abin da ya kamata a biya su ba a ƙoƙarin a biya su. In ban da ita, babu wani vaccine da zaka iske an kai ƙauye a matsayin tallafi, an kai shi tallafin gwamnati. Kuma bayan mun san da cewa gwamnati na hidda kuɗi, tana hidda, in ma bata bada kuɗi ba, tana bada magunguna, tana so enough magani a kai asibitin ƙauyuka. Missa ba a bashe su kyauta? Sannan missa ba a raba su kamar yadda gwamnati ka bada umarni? Kin gane? Sannan kuma akwai harkar abinci, harkar abin nan, takin zamani. Za ki ga yau gwamna ya bada abinci a raba, sai dai ki isko gidaje an kai an tuttura, na iya kwashe abinci buhu 20 ya miƙa ma ward guda buhu biyu. Kila ward ɗin nan na ɗauke da mutum 300. To faɗa min yadda za a yi su raba wannan buhun shinkafa mutum 300. Kin ga bai yi ba. Sannan harkar ruwan sha, akwai gehen da har yanzu tare da dabbobi suke shan ruwa. Shin sun taɓa isko gwamna sun ka faɗa mishi haka na kusa da shi? Ai bai yiwuwa a ce gwamna ya san komi, don bai yiwuwa a ce ya raba kai ne kashi 21, a ce kowane local government sai gwamna an tura kololon kai ne guda kowane local government, bai yiwuwa. So amma ainihin amfanin muƙarraban gwamnati, amfanin wa'inga muƙamai da ake yi na yankunan mu guda 21 don su taimaka mishi, su kama mishi ga aiki. A dawo ga 'yan majalisu, su ban ma taɓa jin wani abun a taho a gani ko na taimako da sun kawa gwamnati ba. Su kuma 'yan majalisar tarayya babu ma ba su ma haɗa kansu ba, balle su tai su anso ma jiha wani ci gaba, balle a raba cikin jiha da ƙauyuka na abin da ya shafi tallafi ko taimako. So wannan ina ba da shawara ga gwamnati da kuma mai girma gwamnan mu mai adalci, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, da ya sa wakilai, ya wakilta mutane ko kuma daga cikin aminansa da su shiga ƙauyukanmu na 21 local government, duk ƙauyen da ya kamata a bincika, a yi bincike mi ka faruwa cikin ƙauyuka. Don mu ana ganin mu kamar yara muke, ba mu san komi ba. Mun hi su ji, mun hi su gani. Duk wani magana da za a zo a faɗi ko kuma mu je mu gani, mun hi su ji, mun hi su gani. So ya kamata a yi bincike a gano. Amma sai ki ga magana ma da ya kamata su ɗauka su kai ma mai girma gwamna, ba ita ake ɗauka a kai mishi ba. Duk wanda zai shiga gidan gwamnati ƙoƙari yake ya kai abun gan kan shi. Wani abu dai da yake buƙata ga gwamnati da an mai kuma shi kenan, shi ba ta jama'a yake ba. In gwamna ya dawo lokacin da ya kamata ya yi aiki, sai ki ga ba a bar shi ba. Ana nan biye da shi ɗi. Ina ga toilet ɗaya gwamna ka shiga, ki ga sun fake bakin ƙofar toilet ba tare da sun bi shi ciki ba. Amma yau gwamna ya yi Makka, ya yi Abuja, ya yi ina, duk suna can. To ya kamata duk irin wa'yanga a duba muna, a bibiya. Mu dai muna baƙin cikin yadda ake gaya mana wasu maganganu. Ba mu da hurumin, wata lokaci ba mu da hurumin mu hito a ce mu yi wani kariya ko wani abu, saboda ba ikon mu ba ne, ba aikin mu ba ne. Amma dai muna kira ga gwamnati da ta sa ido, ta kuma sa bincike game da wa'annan ƙauyukan da ake complain da cewa shin alkhairin nan nashi, an san mutum ne mai alkhairi, kuma wallahi ya yi alkhairi ta ko'ina, ya dasa mutane, ya bada a kai shi a hannun nan da ya basuwa wa'annan su isa mishi da wannan saƙo. Ya kamata a yi wannan bincike. Saboda yana gini ne ana rushe mishi, yana tunƙa ne ake cewa ana walwale mai. Sannan ɗan adawa ko kuma wasu jam'iyyu daban za su iya amfani da wannan, za su iya amfani da wannan wurin rusa shi ta ƙarƙashin ƙasa ba a sani ba. Ta siyasar 2027, idan muna da rai da lafiya, Ubangiji Allah ya kare gwamna Ƙaura, Allah ya kare shi duk bala'in da zai taso da ƙurar da ta taso, Allah ya tsare shi, ya tsare mishi kujerar shi.
Da ƙarshe, me za ki ce game da wannan gwamnati da tuni ta cika shekara 2 a karagar mulkinta? Shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu kuwa?
To, da farko dai kamin in ba da wannan ansa, Allah ya saka ma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu alkhairi. Ayyukan alkhairi cikin shekara 2 da ya yi, ya yi ayyukan alkhairi waɗanda sai dai a gani, faɗi ma ya zama ɓata lokaci. So abin da ke faruwa, gaskiya gwamna ya iya ƙoƙarin shi ga wannan gwamnati. Ya dasa mutane, duk da Allah ke azurtawa amma akwai sila, ya yi sanadin arzikin wasu. Sannan kuma ya tallafa ma wasu, kuma ya gaya musu da cewa duk wanda ya tallafa ma ya samu arziki ta ƙarƙashin shi, ya koma gida shi ma ya taimaki nashi yanki, ya taimaki nashi mutane, kuma ya taimaki matasa. Amma abubuwan da ke faruwa, akwai har yanzu inda hannayen waɗannan da ya wakilta da su isar da saƙon alkhairin shi, akwai har yanzu inda wannan hannu bai kai ba.
To, wace shawara gare ki zuwa ga gwamnati da muƙarrabanta?
Shawarar da nake da gare su, su ƙara gyarawa. Waɗanda suka gyara su ci gaba, waɗanda ba su gyara ba su ƙara gyarawa. Ina kuma ƙara kira ga gwamnatin Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu da ta sake sa ido ga wasu muƙarrabai nata, ta sake sa ido ta bincika shin aikin nan da ta sa su suna yi. Sannan ina ƙara ba muƙarraban gwamnati shawara da a daina hidda sirrin gwamnati, domin sirrin mai girma gwamna sirrin gwamnati ne. Kamar yanzu akwai wasu videos da za ki ga suna yawo ko hotuna makamantan haka nan. Akwai inda ya kamata in gwamna zai yi magana, bai kamata a hidda wannan magana ba. In gwamna zai yi tafiya, kila akwai tafiyar sirri ko akwai wata ganawa ta musamman na sirri da zai da wasu mutane, bai kamata a hisuwa ba. Amma before you know, kamin a hito can ba wurin meeting ɗin da suke yi, magana ta hito waje. Wata magana ta zama ruwa, wata magana ga ta nan, wata magana a yi ta cece kuce, wata magana ta ja ma gwamnati zagi da la'ana, wanda bai kamata ba. Ya kamata a yi control ɗin musamman SA media namu na gwamnati, da ba komai ake ɗauka na gwamnati a hito da shi waje ba, ba komai ake recording a hito da shi waje ba. Ya kamata su kula kuma su gyara. Shawara ta biyu kuma, mai girma gwamna ya kula, ba kowa ake ba amana ba, ba kowa ake ɗaukowa a kawo shi kusa ya zama mutumin arziki ba. Akwai butullai cikinsu da yawa, akwai masu hita da sirrukan gidan gwamnati, akwai waɗanda ke hitowa da maganar da baka yi zaton ta ba, baka yi tsammanin ta ba, kuma bai kamata ka ji ta ba. Domin akwai butullai waɗanda sun yi butulci ga nasu masu gidaje kuma sun dawo cikin gwamnati sun yi kane-kane cikin gwamnatin Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu.
To, masu kallon mu da sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na Kukan Kurciya, wanda masu iya magana ke cewa jawabi ne, inda muka tattauna tare da Maryam Mustapha Gele. A madadin hukumar gudanarwa ta IMS Online TV, ni da na jagoranci shirin na gabatar, Aisha Abubakar Ɗanturu, nake cewa mu zama lafiya.
Kikaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zaƙaƙalar zazzakar tashar da aka zaƙulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.